Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 19 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Satumban shekarar 2024 miladiya. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta bayyana cewa an gudanar da zaɓen gwamnan jihar Edo cikin lumana da kwanciyar hankali. Mataimakin sufeton 'yan sanda na ƙasa Frank Mba ne ya bayyana hakan a jiya Asabar yayin ganawa da manema labarai bayan kammala zaɓen. Ya ce tsare-tsare wato tsauraran matakan da suka ɗauka ne ya haifar da hakan. Gwamnatin jihar Bauchi ta amince da naɗin Alhaji Haruna Yunus Ɗanyaya a matsayin sabon sarkin Ningi. Da Majalisar Tarayya mai wakiltar mazaɓar Ningi da Warji Adamu Hashimu Ranga ya taya al'ummar jihar da kuma masarautar ta Ningi murnar naɗin sabon sarkin. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tabbatar da tsawaita lokacin gudanar da zaɓuka a wasu gurare na jihar Edo. Kwamishinan hukumar na ƙasa Muhammad Haruna ne ya tabbatar da tsawaita zaɓen a wasu yankunan da abin ya shafa bayan zaɓen da aka gudanar a jiya Asabar. Kwamishinan ya ce tsawaita lokacin zaɓen hakan ne zai bayar da damar yi wa kowa adalci. Hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta bayyana cewa ta kama wasu mutane uku da take zargi da sayen ƙuri'a a yayin zaɓen gwamnan jihar Edo da aka gudanar a ranar Asabar. EFCC ta bayyana cewa jami'anta sun kama mutanen ne a wata rumfar zaɓe da ke yankin ƙaramar hukumar Ikwo ta jihar ta Edo. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da hallaka wani fitaccen ɗan bindiga mai suna Ɗan Kundu a jihar Katsina. Mai sharhi kan sha'anin tsaro a yankin tafkin ƙasar Chadi, Zagazola Makama ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata wallafa da ya a shafin sa na X a jiya Asabar. Ya bayyana cewa ɗan bindigan, wanda ya kasance ƙani ga wani shi ma shahararren ɗan bindiga Usman Modu Modi, an hallaka shi ne a lokacin da ya yi yunƙurin kai hari cikin ƙaramar hukumar Safana ta jihar. Duka-duka takaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.